Dr. Sajid, kashi na 55. Yau saura kwana 12 kacal a yi bikin. Hankalin Zaituna ya yi matuƙar tashi, ta rasa ya za ta yi, gashi daga Daddy har Mommy ba wanda ya sake kiranta. Duk wanda ya kira yi mata jaje da masifa suke rabuwa. Ta tsani maganar da suke maimaitawa. Ki yi haƙuri Zaituna, haka Allah ya rubuta. Tana zaune a dining tana breakfast, wani hira da suka yi da ƙawarta Sauda a Lagos ya faɗo mata. Kin saka kwaɗo a gidanki kuwa? Ta ajiye fork ɗin hannunta da sauri ta ɗauki wayarta ta fara lalubo nambar Sauda. Tana samu ta danna kira, bugu ɗaya aka ɗauka. Uwar gida a gidan Sajid, ya shirin karɓan amarya? Sauda, ke ma kin ji labarin ne? Sauda ta yi dariya. Maganar duniya ba ta ɓuya ai, musamman celebrity kamar ki Zaituna. I need your help Sauda, wancan padlock da kika yi magana kwanan baya, ina buƙatar shi yanzu. Sauda ta sake kwashewa da dariya har da ƙyaƙyatawa. Ba kin ce ba dalilin da zai sa Sajid ya ƙara aure ba, you are too perfect for him. Zaituna kamar za ta yi kuka ta ce, Please Sauda, kar ki min haka. I have heard enough from people. Ki taimaka min don Allah. Kar ki damu, zan taimaka miki, amma it's not for free. How much? Sauda ta ɗan yi shiru na lokaci kaɗan sannan ta ce, Saboda ke ce ki kawo 5 million kawai. Haba Sauda, kasuwanci zaki da ni ne? Shi kenan, ki zauna a kawo amarya gidanki tunda biliyan 5 ya miki yawa. Ba haka nake nufi ba. Ok, zan baki 2 million please. Zaituna ta faɗa a hankali. 3 million. Daga haka ba wani ragin. In kin amince shi kenan, idan ba haka ba sai an jima. Zaituna da sauri ta ce, Na amince, zan baki 3 million ɗin. Please help me. Yanzu kika yi magana, idan na ji alert zan kira malam na mishi bayani sai ya sa miki ranar da za ki zo. Thank you Sauda, an jima za ki ji alert kuwa. Ta yi wani ƙayataccen murmushi lokacin da ta ajiye wayar sai ta ce, Idan na samu wannan kwaɗo, ba ki da halin shiga gidana Naziha, ba ke ba ma, wata ma daban ba za ta samu shiga ba. Sajid will be mine forever. Kiran da Alhaji Idris ya yi wa SY da asubahi ya tada shi daga baccin da yake yi. Ya ɗau wayar tare da sallama. Shabbir, kana ina yanzu? Ya tambaya muryar shi ɗauke da damuwa. Ina Kaduna, Alhaji lafiya? Don Allah ka wuce Jos. Yau yau ɗin nan, akwai matsala, mijin Rauda zai ƙara aure, bata sani ba sai jiya. Ka santa da kishin hauka. Ta je gidan su yarinyar ta kama ta da faɗa, ta ji mata ciwo sosai. Iyayen yarinyar sun sa an kama Rauda kuma sun ce sai an shigar da ƙara kotu. Hasbunallah, wai yaushe Rauda za ta daina wannan shirme ne? Don Allah ka je a daidaita maganar ba sai an kai kotu ba. Akwai tafiyar gaggawa da zan yi yau shi yasa ba zan samu isa Jos ɗin ba. Ba komai Alhaji, insha Allah komai zai daidaita. A gurguje ya yi sallah ya yi wanka ya shirya ya fito. An tashi lafiya? AY ya gaishe shi. SY ya yi murmushi ya ce lafiya, kai ma da alama ka makara. Ai wayar Ummu Bashar ne ya tashe ni ƙarfe 6. Na leƙa ka na ga kana sallah. Ni ma ɗin kira ne ya tada ni. Ya na ganka da jaka? SY ya duba agogon hannunsa sannan ya sanar da shi abin da ya faru. Mata sai a hankali ai. Allah ya rufe asiri. SY ya amsa da amin. AY bai bar shi ya tafi ba sai da ya karya tukunna. A mota ya tura wa Nazira text kamar haka. Ina hanyar Jos. Bai fi minti 3 ba ta tura masa da reply tana masa addu'ar Allah ya tsare shi ya sauke shi lafiya. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi ba da iyayen Fadila. Sun dage sai an shigar da ƙara kotu. Duk yadda SY ya yi ta ba da haƙuri ba su yarda ba. Daga ƙarshe dole sai da ya kira wasu dattawa 'yan uwansu suka zo daga Kirfi. Bayan dattawa sun shiga zancen shine suka haƙura suka janye ƙaran bayan an rubuta shaida cewa ko bayan aure Rauda ta daki Fadila hukuma za ta kama ta. Yanzu don Allah kin yi wa kanki adalci? Ke kenan akan miji an dinga kulle ki kenan kamar marar gata? Haba Rauda, ina iliminki yake? Ina wayewarki?
Kwanan baya akan irin haka kika fasa wa wata yarinya kai aka kulle ki, amma baki daddara ba, still kika sake haka. SY yana magana kamar zai buge ta. Haba Shabbir, Muhammad ya munafurce ni, wani irin gata ne ban masa ba, kyautatawa kowane iri ina masa, amma still ban ishe shi ba, sai ya duba waje. The painful part shine lokacin da na ji zancen a wajen ƙawata, na masa maganar, ƙaryata zancen yayi tsabar munafurci. To yanzu ke Rauda, idan ma za ki nuna ɓacin ranki, ai iya Muhammad zaki wa, tunda shi ya ga yarinya ya ce zai aura, ba ita ta kawo kanta wajensa ba. Shabbir, haka ma za ka ce? Ta girgiza kai ta wuce ɗaki ta fara haɗa kayanta, duk yadda SY ya yi da ita bata kula shi ba, ta haɗa kayanta da na yara ta ɗau hanyar Kirfi. Dole sai bin bayanta shi ma ya yi. Abuja. Bayan kwana 3, jiya Shabbir ya shigo Abuja amma gidan ba lafiya. Shahida ce aka kwantar a asibiti, wai hawan jini gare ta. Shi gaba ɗaya yanzu ba a nutse yake ba. Ga Rauda ita ma can ta tuɓure, sai dai Muhammad ya sake ta don ba za ta koma gidansa ba. Ga tunanin ceton Nana Khadija da zai yi, ya fito zai tafi ofis sai ya haɗu da Alhaji Idris. Bai san ma ya dawo ba. Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, Shabbir, akwai magana da nake so mu yi idan baka sauri. Ba matsala Alhaji. Ya bi bayan Alhaji har suka isa ɗakinsa. Wato Shabbir, ina neman alfarma a wajenka ne. Alhaji, alfarma kuma? Alhaji ya gyara murya ya ce, tun shekara 4 da suka wuce, na san Shahida na son ka. Tun tana ɓoyewa har ta fito fili ta gaya min. Na share zancen saboda a tunanina kai ya kamata ka min magana ba ita ba. Ƙarshe na gane baka da ra'ayinta. Don Allah ka taimaka mata. Ka ga duk wannan ciwon da take yi dalilin son ka ne ba komai ba. Ka taimaka ka aure ta, ko da a ta biyu ce. Gaba ɗaya sai kunya ya rufe shi. Ya daɗe da sanin Shahida na son shi. Tun tana ɓoyewa har ta fito fili ta gaya masa gaba da gaba. Gashi abin ya kai har mahaifin Shahida wanda yake uba a gare shi yana roƙonsa. Ya sunkuyar da kai ya ce, Alhaji, zan yi tunani zuwa dare insha Allah kowane hukunci na yanke za ka ji. Kafin ya wuce ofis sai da ya biya asibiti ya duba Shahidar, ya samu tana bacci, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, don gaba ɗaya ta rame ta fige. Ya ba da saƙo idan ta tashi a ce mata ya zo kuma zai dawo da yamma. Lokacin da ta tashi, tunda aka ce mata Shabbir ya zo duba ta, take ta farin ciki tana jiran dawowar shi. Ƙarfe 5:40 Shabbir ya shigo ɗakin, suka gaisa da Zulaiha ƙanwarta, sannan ya ce ta ba su waje. Ya jikin? Ya tambaya yana zama kan kujerar da Zulaiha ta tashi. Da sauƙi yaya. Shahida, ina so na miki wasu tambayoyi ne kuma ina so ki amsa tsakani da Allah. Ina ji yaya. Kin san aikin da nake yi? Aiki ne mai hatsari. Kuma bani da lokacin zama sosai. Kin amince za ki zauna da ni a haka? Na amince. Akwai mata biyu da nake son aura nan ba da daɗewa ba. Kina ganin za ki zauna da ni a matsayin mata ta uku? Yaya, ko a ta huɗu ne zan aure ka, ban da matsala da wannan. Tausayi ta bashi don ba kowace mace ba ce za ta amince da wannan. Kin san soyayyar da nake miki ta matsayin ya da ƙanwa ne. Kina ganin ba za ki cutu ba knowing I married you saboda ƙarfafa zumunci? Son da nake maka ya ishe ni matuƙar za ka kwatanta adalci tsakanina da sauran matanka. Ya ja numfashi ya ce, zan aure ki Shahida. Shahida ta ɗaga hannu tana faɗin, Alhamdulillah, ya Allah, na gode da ka amshi addu'ata. Gidan Sajid. Dawowar shi kenan ƙarfe 9 na dare ta ɗan wuce. He was very exhausted. Ya zauna kan kujera kusa da Yamin da Yasar da ke kallo a falon yana faɗin, Yasar, kawo min ruwa don Allah. Bayan ya sha ruwa, da farin ciki Yasar ya ce, Uncle, ɗazu aka turo mana admission ta email. Sajid ya yi murmushi ya ce, Masha Allah, so my boys are leaving me kenan? Uncle, kar ka damu, kafin mu dawo za ka samu set of two boys masu ɗebe maka kewa. Ka san amarya ma 'yan biyu ce, so insha Allah za ta ba mu 'yan biyu a gidan nan. Sajid ya ja kunnensa ɗaya yana faɗin, ka cika surutu. Uncle Saj, gaskiya na faɗa fa, ko ba haka ba ne Yamin? Yamin ya ce, Uncle Saj, ni ban san zancen ba. Yamin, haka za ka ce ko? Sajid ya ja kunnen Yamin da ɗaya hannun ba tare da ya saki na Yasar ɗin ba, ya ce, Na san tare kuka shirya wannan maganan. Dukkansu sai suka sa dariya. Ya jima a falon ƙasa suna hira kafin ya tashi ya haura sama. A falonsa ya tarar da Zaituna na kallo. Ko gaishe shi bata yi ba, ta ce, "Dama ina jiran ka ka dawo ne, don gobe zan je siyayya Lagos." "Yaushe za ki dawo?" Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. "Kwana 5 zan yi. Na baki kwana 3," ya faɗa sannan ya wuce ɗakinsa. Washe gari, kafin ya ƙarasa shiryawa ya fito, driver ya wuce da ita airport. Ko sallama bata masa ba. Ya girgiza kai kawai lokacin da Saratu ta ce mishi, "Hajiya ta ce in ce maka ta wuce airport." Ya san duk cikin kishi ya sa take wannan shirmen, amma ba zai biye mata ba. A ranar da Zaituna ta tafi Lagos da yamma, Nadiya ta shigo ƙasar don fara shirye-shiryen biki. Ko da ta zo, Sajid bai dawo ba, ta tambayi Saratu ina matar gidan. Saratu ta sanar da ita Zaituna ta yi tafiya yau da safen nan. Nadiya ta taɓe baki ta ce, "Zaituna dai ba za ta canja ba da shegen yawon gantali." Da Sajid ya dawo bayan sun taɓa hira, sannan ya kai ta ɗakin da Ziha za ta zauna. Gaskiya an kashe kuɗi kam, don kaya ne aka zuba masu tsada. Yanzu ya Saj, ya za a yi ka bar Zaituna ta yi tafiya, ana saura kwana kaɗan biki? Auta, idan ban bar ta ba, wani tashin hankali za ta fara. A halin yanzu kuma I need peace. Ba wani, kai dai tun asali ka sakalta ta, shi yasa take abin da ta ga dama ba tare da tsoro ba. Kwantar da hankalinki Auta, ba daɗewa za ta yi ba, ko za ta mutu ma dai aure kam sai an yi. Sajid ya yi dariya ya ce, "Auta, ki tausaya mata mana, she's your cousin fa." "Cousin my foot," ta faɗa tana buɗe ƙofar banɗakin da ke cikin ɗakin, ta ce masa, "Yaya, ɗaki ya yi masha Allah." Lagos. Kai tsaye gidan Sauda Zaituna ta wuce, hankalinta kwance, don zuciyarta na bata akwai nasara a cikin abin da ta sa a gaba. Ko da ta isa, dama Saudar ita take jira, ko zama bata yi ba suka wuce wajen malam kamar yadda Sauda ke kiransa. Zaituna ta yi mamakin ganin gidan da suka tsaya. Ita da take jira ta ga sun kutsa daji sun isa gidan bukka. Sauda, nan ne kuwa? Nan ne mana, malam ai ɗan zamani ne, ba irin ƙananun masu maganin ƙauye ba. I'm just surprised, Zaituna ta ce yayin da Sauda ta buɗe ƙofa ta fita, ita ma ta fito. Sai da aka musu iso sannan suka shiga falon malam. Sai da suka gaisa sannan Sauda ta ce, "Malam, ga ƙawata Zaituna da na maka maganar ta jiya." Malam Bahaushe ne sarai, sai dai jimawa da ya yi a Lagos yana jin Yarabanci sosai. Walau Hausa ko Yoruba, kai ko Turanci ka iya, malam da shi zai maka magana. Malam ya ɗan kalli Zaituna na wasu seconds sannan ya ce, "An riga an ɗaura aurensu, sai dai ki yi ƙoƙarin raba auren." Zaituna cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba, auren fa saura kwana 10 ko 9 ne ma, amma ba a ɗaura auren ba." Malam ya yi ƙaramar dariya sannan ya ce, "Aurensu tabbatacciya ce, babu wani mahaluki da zai sa a fasa auren nan, sai dai idan an ɗaura a yi ƙoƙarin rabawa." Zaituna a firgice ta ce, "Malam, what are you saying? This is gibberish. Ta ya za a yi ka ce auren my Sajid da yarinyar nan tabbatacciya ce? It will never happen. I will never allow it to happen." Malam ya kalli Sauda ya ce, "Kin san aiki na ba zamba a ciki, kuma ba yau na fara miki aiki ba. Ki fahimtar da ita haka, idan ta ƙi kuma ku tashi ku bar wajena." Sauda ta ce, "A'a malam, ba za a yi haka ba. Yanzu tun da ka ce za a yi auren, ni na yarda za a yi, amma meye mafita? Ma'ana ta ya za mu kore ta a gidan?" Sauda, ki tashi mu tafi, wannan bai san aikinsa ba, he's just beating around the bush. Sauda ta harare ta sannan ta ce, "Malam, bari mu je, zuwa gobe za mu dawo bayan ta nutsu." Malam ya ce, "Ya kamata kam." Tun da suka fita, Zaituna ke ta masifa, wai ita sam wannan malamin bai san aikinsa ba. Sauda na ƙoƙarin fahimtar da ita wannan mutumin har ta 'yan siyasa yana yi wa aiki, amma ta kasa fahimta. Ƙarshe Sauda ta ji haushi ta ce, "To ke kika sani, ni dai na yarda malam gaskiya ya faɗa." Lokacin da suka koma gida, Sauda share Zaituna ta yi. Ƙarshe Zaituna da kanta ta zo ta same ta a kicin. Sauda, ba wani malamin da kika sani sai wannan kawai?
Zaituna, ki yarda da maganar shi dan gaskiya ya faɗa. Ni ɗin nan zuwa na garin nan sai da na jarraba waje biyu ban samu biyan buƙata ba sai akan wannan mutumin. Kuma tun da ya min aiki na kawo mutane sun fi 10 da yi wa aiki kuma suka ji daɗin aikinsa. Da haka ke ma idan kika kwantar da hankalinki za ki yi nasara. Haba Sauda, me amfanin zuwa na idan har malam zai ce min auren Mai Sajid ya tabbata da wata? Kenan ni Zaituna dole sai na zauna da kishiya? Allah ya tsare. Ni kishiya ko ta 30 seconds ne bana so. Tsaya ki ji Zaituna, ba fa ni ce matar Hassan ta farko ba. Shekararsa 6 da uwar gidansa ya auro ni. Na shigo na fara neman hanyar da zan fitar da ita daga gidan. Sau biyu ina zuwa ana min aiki amma duk shiru ne. Suka ci kuɗina a banza. Wannan malamin da kike raina shi, shi ne ya min aiki a kanta. Ba shiri Hassan ya mata saki uku. Kin ga har yau an min katanga da ita, ba za ta sake zuwa ko ƙofar gidan nan ba, balle ta nemi dawowa. Bayan nan ya min padlock da na sa a gidana, as long as that padlock is there, Hassan ba zai taɓa ƙara aure ba har abada. So relax, ke ma zai miki aikin da za ki jinjina masa. Sauda, I'm counting on you. Kin san just the thought of my Sajid sleeping with that witch is killing me. Idan auren bai rabu ba, zan iya mutuwa Sauda. Ba dai ke ki mutu ba Zaituna, sai dai ita ta mutu. Din din dish. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.